بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Yawa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma Allah godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na wato sharhu Kitabul Kaba'ir, wanda muke cike wasu lokutanmu da wasu makaloli haka. A wancan satin mun yi magana akan abin da ya shafi alamomin tashin alkiyama. Kashi na farko ba mu kare ba, yanzu za mu ɗora kashi na biyu mu karisa. Kafin nan, ko wasu bayan Allah da suka ce an sace musu yaronsu, kuma an ce musu zuwa Juma'a wai idan ba su ba da kuɗi ba za a kashe yaron. To suke neman al'ummar musulmi da su taya su da addu'a kan cewa Allah ya fito da wannan yaron. To muna tawassuli da sunayenka ya Allah mafiya tsarki, kai ne mai iko akan komai ya Allah, ba wanda ya gagare ka, kai ne ka zama gagarau ya Allah. Ubangiji, ka dawo da wannan yaro din zuwa ga danginsa ko gidansu, kamar yadda ka dawo da Annabi Musa zuwa ga mahaifiyarsa. Muna roƙonka ya Allah da rahamarka, ka fitar da dukkan waɗanda suke cikin irin wannan hali. Allah, ka fitar da su ya Allah. Masu yin aikin kuma muna roƙonka ya Allah, ka yi daidai da al'amarinsu, domin kai ne mai iko akan komai. Akwai wasu suma da suke jarrabawa a makaranta, suna neman cewa a taya su da addu'a Allah ya ba su nasara. Muna addu'a Allah ya ba da nasara akan jarrabawar da za a yi. Akwai kuma tambaya da yake cewa, assalamu alaikum, fatan Allah ya ji kan, wato Allah ya ji kanmu baki ɗaya. Ce malam, mutum ne yana mana limanci, yana mana limanci a sallah, sai dai ya fiye sauri, kafin mu bi shi ruku'u ya ɗago, kafin mu bi shi sujjada ya ɗaga, ba ma samun shi. Malam, yaya sallar mu? To, ni ba sallar ku zan yi magana ba, tunda kun gane abin da yake yi haka, to a masa nasiha, a gaya masa ana buƙatar nutsuwa a cikin sallah, kuma nutsuwa rukuni ne daga cikin rukunan sallah. Saboda haka a masa gargaɗi, a masa nasiha kuma cikin ruwan sanyi ya gane, ya ci gaba da nutsuwa ta yadda dai mamunsa zai same shi a ruku'u ya yi tasbihi biyu ko uku, sannan ya same shi a cikin sujada ma ya yi tasbihi biyu ko uku. Wannan alal aƙalli kenan. Ya kamata liman ya samu nutsuwa. Amma in kai magana akan sallar, to yanzu wani abu ne wanda kila na neman a baro aikin da ba shi kenan ba.
Don haka ku nemi Allah kawai ya karɓi sallar ku, sai ku gyara gaba. Allah ya ce maka. To, cikin alamomin tashin alkiyama da muka karanta a wancan sati, mun tsaya ne akan namba ta 16. Shine manzon Allah ya ce idan alkiyama ta yi kusa, za a samu kasratul qatl bainan nasi bi ghairi haqqi, za a samu yawan kashe mutane babu gaira babu dalili, ba gaira ba dalili. Manzo Allah ya ce in alkiyama ta kusan tsayawa, za a yi ta samun kashe-kashe, sai a yi ta kashe rayuka babu gaira babu dalili. So wannan kam kusan kamar muna ganin sa a fili ko, ta yadda ana kashe mutane ba su san me suka yi ba. Masu kisan ma in ka tambaye su, su ma ba su san me yasa suke kashe mutane ba. Tunda ka kama mutum misali, ka ce ya baka kuɗi, 'yan kuɗin da yake tare da su duka ya tattara ya baka, to ai sai ka haƙura. To amma in ka kashe shi akan me? Akan ya hana ka kuɗin? Ai kuɗin kan ya baka su. Sannan kai kuma da aka kashe ka, me kai aka kashe ka? Kai ba wahala kake, kana neman yadda za a yi karayu ne a cikin ƙasa. To an kama ka an kashe. To manzo Allah ya yi gaskiya da ya ce in alkiyama ta yi kusa za a samu kashe-kashe kuma a tsakanin mutane babu gaira babu dalili, haka kawai za a yi ta zubar da jini. Yanzu irin abin da yake faruwa, haka kawai a samu mutane a masallaci suna ibada a kashe, ko a same su a coci haka kawai a kashe, ko a same su a kasuwa haka kawai a buga musu wani abu, ko a sake musu wani abu. Yanzu irin yara da aka ko mutane da aka kashe saboda za su je maulidi ko wani abu mai kama da haka, an kashe su, shi kenan shiru, babu wani abu, sai a ta kashe mutane babu gaira babu dalili. Wanda duk abun ya same shi shine ya san baƙin cikin da yake ciki. Wataƙila kai in bai same ka ba, mai yiwa baka cika damuwa ba, wanda ya kamata ka damu, domin wancan kan an gama da shi, tunda kuma kashe masu rai ake, yanzu kai ne kake da rai, kai ne sauran target kenan, ya kamata hankalinka ya tashi. Manzo Allah ya ce idan alkiyama ta yi kusa, daga cikin alamominta shine za a samu yawan kashe-kashen rai. Abu na 17 daga cikin alamomin tashin alkiyama shine hadisin nan da ya ambaci an talidal amatu rabbataha, cewa baiwa za ta haifi ubangijinta. Al'asulu shi ne bawa shi yake da ubangida, ba shi ne yakan zama ubangida ba. Bawa shi ake sakawa ya ayyukan da duk ake son yayi. Bawa shi ake sayarwa, shi ake kafara da shi a 'yanta shi saboda kila wani mutum ya yi wani laifi. Amma za a zo matsayin da shi bawan ne zai haifi wanda kuma zai jagoranta shi, wato baiwa za ta haifi ubangidanta. Malamai sun yi tafassara akan wannan da yawa. Kusan wasu suna saka kamar yadda yanzu galibinmu manya iyaye, kusan kamar 'ya'yan da muka haifa su ne shugabanni. Iyaye duk sun dawo bi suke yi galibi yanzu. Ko da wahalar da ake ma 'ya'ya a wajen karatu, a wajen nema musu abinci, a wajen yi musu duk abin da suke so, su kuma ba sa yi ma iyayensu abin da iyayen suke so. So sun dawo kamar su ne ubannin gidan.
Iyayen sun zama kamar bayi. Kaga saboda mun rataye cewa kowa yana kallon kamar in yi karatun boko ya tsira, kamar haka ake gani. Duk wanda ya karatun boko yana ga kamar ya tsira. Don haka shi yasa mutane suka ba shi himma sosai. Makarantar allo an baki wauzal, ba ruwan kowa da ita. Alarammomi ne a tsangayunsu, ba ruwan kowa da su. Ɗaiɗai ne suke ɗaukan 'ya'yansu su kai nan ma, ba abin da suke ba wa malaman. Amma za ka ga mutum a tam ɗaya ya kashe ma ɗan nazare 200,000, 300,000. Da safe kuma dole sai ya masa wanka. Yaron da bai san zanzaro ba sai an masa zanzaro dole, saboda haka bokon ya nuna. Yaron da bai san ɗaura necktie, dole sai an ɗaura masa. Dole ka sai jaka na wani abu haka kawai a ta zuba masa shiririta, kuma dole ka sai kula. Dole kuma idan an je bakin makarantar sai ka fita a mota, ka riƙe masa jakarsa, ka riƙe masa kularsa, kuma ka sa shi a gaba kuna tafiya, sai ka kai shi har aji, ka ajiye masa abincinsa. Shi dai shine uban gidanka, amma da sunan kai ne babansa. Duk haka ake. To kuma zai yi karatun inda Allah ya maka tsawon rai kana nan, ya gama nazaren, ya gama firamaren, ya gama sakandaren, ka kai shi jami'a. Kuma abin mamaki ma, ka ga dai ɗan sakandare kan ai ya girma, amma ko admission ɗin in an je an yi JAMB ɗin, an yi wane ne, ya ma samu. To uban ne yake zuwa jami'ar ya karɓo admission ɗin. Shi yaron fa yana nan a gida, a kawo masa admission. Duk haka muke, a kawo masa admission, kuma ranar registration a tafi da shi, a je a masa registration, a yi komai. Duk wata wahala dai da ka sani uban yake har yanzu. Wai dan sakandare ma bai ba a kai a bar shi yanzu ya je registration a jami'a ba. Babansa saboda shine bawansa, shine zai je ya yi masa registration, ya yi komai. Duk da haka ya yi karatun ya gama, watakila har inda zai yi sabis kai za ka ɗauke shi ka kai shi. Duk dai har yanzu shine rabbata haɗin, shine uban gidanka har yanzu. Kai dai uban a matsayin bawa kake. Kuma bayan ya gama sabis ya dawo, kai ta neman aiki, ka sama masa aiki. Kuma ba za ka taɓa sanin ya fara karɓan albashi ba, wannan kan ba haƙƙinka ba ne. To ai ka zama bawa ne, ka gama komai, amma yanzu an fara biyan sa ma cewa yake, "Baba, har yanzu ba a fara biyan mu ba fa." To yanzu kai ne uban gidansa ko shine uban gidanka? Dan Allah dan Annabi. Na ko baka ji ba ko? To kaga irin abun kenan. Kuma ba za ka tankwara shi ba. In Allah kuma ya sa ya buɗa ko ya samu wani ofis irin ko wanda ake sata ko kuma dai wani abu mai kama da haka, don ka san wasu ofisoshin ai ba kuɗin Allah da Annabi suke ci, ko wani Allah da Annabi ne samu ya tara kuɗi. To shikenan, da uwarsa da babansa duk yanzu sun dawo sai abin da ya faɗa a gidan. Haka ne ko? Ai rabata haɗin ya tabbata kenan, ka haifo uban gidanka. Za ka ga cewa ko ƙanuwar ku za a aurar, sai a ce to a jira sai ya zo. Ba kuma ko in kai ne babban su ma, to yanzu dai kai tunda baka da kokobo ka je kawai, ba ta kai ake ba, kai ne babban wa, amma dai a jira sai ya zo. Da yawa wasu gidajen suna da wannan. To shi ma wannan alama ce ta tashin alkiyama, wanda yake nuna mana alkiyama ta yi kusa. Na 18 shine manzon Allah ya ce taqarubuz zaman, wato lokuta suna kankancewa. Inda in ka duba sai ga yaushe ka fito sallar asuba, amma yanzu magariba ake jira. Zamunan sun tafi, lokuta suna ta tafiya.
Saboda haka za ka ga cewa zamanin ya yi kusa kusa kusa. Yanzu gari ya waye, yanzu dare ya yi, yanzu gari ya waye, yanzu an yi sallah, yanzu la'asar, yanzu kaza. Haka abun yake ta tafiya. Ko in makaranta ne ka shiga yanzu, za ka ga lokacin ya tafi, an kare. In ka ci zaɓen siyasa ne yanzu, za ka ga lokacin ya tafi, an kare. Ko ka yi tazarce ma, karewa zai. Tunda dama tsarin mulkin da kake gadara da shi ya ce maka shekara 8, ko bayan da za ka yi haka, kana ji dole sai ka tafi. So haka abubuwa suke, malam, lokuta suna kusanta, ga abun baya daɗewa. Abu na 19 shi ne taqarubul aswaq, wato kasuwanni za su rinka matsowa kurkusa kurkusa da mutane. Kun ga da a garin nan babbar kasuwa ce guda ɗaya, ko? Amma yanzu idan ka dinga ganin kasuwanni, fulazawa ne, fulazawa ne, fulazawa ne, ko? Ai duk kasuwa ce. So su ma yawan kasuwannin alama ce ta tashin alkiyama. Manzo Allah ya ce za a yi su yawan barkatai, kuma ga sunan muna ta gani ana yi, alamomi ne. Kuma fakar ku ji ana cewa alamomi ne ku ɗauka cewa wai wani abu ne, ko kana so ko ba ka so sai sun faru. Dan haka manzo Allah ya ce za su faru, kuma dole su faru, ba yadda za a yi. Dole waɗannan abubuwa sai sun faru akan yadda manzo Allah ya faɗe su. Dan haka kasuwanni sun zama suna nan suna ana ta samun su da yawa. Abu na 20 shine alamomin tashin alkiyama, al'umma za ta samu kasratu shuh, yawan ƙorafi. Kowa yanzu ƙorafi da dunnan yanzu in gaba ma kowa ƙorafi zai yi. Haka ne, kowa yana ƙorafi, an masa kaza ba a masa kaza ba, an masa kaza ba a masa kaza ba. Duk inda ka je yanzu ka samu group ɗin mutane sun zauna, ƙorafi ake. Ko ana ƙorafi da masu mulki, ko ana ƙorafi da 'yan kasuwa, ko ana ƙorafi da malamai, ko ana ƙorafi da talakawa, ko ana ƙorafi da juna. Kowa dai za ka samu kowa kuka yake yana kaiwa ƙarar ɗan uwansa. Idan alkiyama ta yi kusa, za a samu wannan zai yi yawa a cikin al'umma. Shi ma ya bayyana ai. Ko ai ko Facebook ka shiga, ka san al'umma nan tana ƙorafi, ko ba ka ba? Saboda kowa ƙorafinsa yake rubutawa a ciki. Eh, ni wasu ma har mamaki suke bani abin da ake nufi. Sai ga an kafa hoton wani yana ta magana, sai ga wani yana haka. Ko mene hakan din? Wai duk dai a can hankalinka ake sai ka saurara ko? Korafi ne. Duk waɗannan abubuwa annabi ya yi magana a kansu. Wato dole ne ma ka gaskata annabi. Bai zo wannan zamanin ba, amma gashi abubuwan da duk yake faɗi kuma sai bayyanuwa su, saboda daga Allah ne. Ya ce za a samu wannan yawan abun nan ɗin, yawan waɗannan al'amura za a same su na ƙorafi. Na 21, za a samu zuhurul khasfi wal masakh. Za a samu yawan abin nan, girgizar ƙasa. Haka kawai sai wani guri ya ɓantare kawai sai afka da mutane ko ya afka da gine-ginensu. Nan ƙasar Allah ya yi wa mutane arzikin ba a cika samun girgizar ƙasa ba a irin wannan yankin. Wannan kuma wata hikima ce ta Ubangiji a haka. Amma a wasu gurare za ka ji kawai girgizar ƙasa, dubban mutane sun halaka, gini sun faffaɗi. Ana samun girgizar ƙasa. To waɗannan shi ma alama ce ta tashin alkiyama. Haka kawai ƙasa ta yi girgiza, ta afka da gininai, wato benaye, ta afka da mutane. Wani abun idan ana yin sa a wasu ƙasashen, in an ɗauko shi ana nuna maka, za ka yi mamakin yadda abin yake faruwa. Kawai Ɓangaren abin nan gaba ɗaya, wani gurin sai ga kawai yana ta afkawa. Kuma da gaske ne, wallahi sun tafi, sun tafi kawai yadda Allah ya ga dama haka sun tafi wallahi. Ba ƙaramin bala'i ba ne. To yin alkiyama ta yi kusa, za a yi ta ganin waɗannan abubuwa ɗin. Shi ma wannan wani mai ƙaulus sarih, duk da ba mu'tazile ne, yana da maganar cewa ko dai girgizar ƙasa ɗin na wanda Ubangiji ya fara, ko kuma girgizar ƙasa na wanda makaman duniya za su fara. Makamai da ake ta ƙera su, su ma karan kansu suna iya girgiza duniya, suna iya girgiza gininai su rusa su. Haka ne? To shi ya ba da ma'anawi abin nan, ya ba da wancan, ya ba da wannan, yana kallon duka kuma zai iya ɗauka don dukkan su girgizar ƙasa ne. Na 22 shine zihabu salihin. Allah zai yawaita kashe ma mutanen kirki a cikin al'umma. Mutanen kirki za a yi ta kashewa. Idan lokacin tashin alkiyama ya kusa, duk wani wanda kuka san shi da kirki, Allah zai kashe shi. Duk mutumin kirki zai mutu, salihai za su yi ta mutuwa. Sai ga mutum tantagaryar ɗan iska ne, amma ya ƙi mutuwa. Saboda Allah yana son mutanen banza su cika duniya, sai alkiyama ta tsaya a kansu. Saboda annabi ya ce la taqumu sa'a illa ala ashrarin nas. Alkiyama ba za ta tsaya ba sai akan ashararai, waɗanda in har ka faɗi la ilaha illallah a cikinsu za su yi mamakin ka. Ba mai iya faɗan la ilaha illallah a cikinsu, su a kansu ne alkiyama za ta tsaya. Don haka Allah zai zare salihai, zai ta cire su, yana kashe su, saboda wannan musifar baya son ta same su a bayan ƙasa. Na 23 daga cikin alamomin tashin alkiyama shine irtifaqul asafil. Al-asafil su ne mutanen da ba su da kima, ba su da daraja. Kasan Allah ya ce sun maradadna ku asfala safili na ko? To za a samu irtifa'ul asafil, kaskantattun mutane da ba su ba kowa ba ne a ƙasa, ba kowa ba ne, amma za a dawo su zama su ne komai. An gane magana? Su ba kowa ba ne, gidajensu da danginsu ba wanda zai ce su wasu abun a ce abin nan, amma kuma za su dawo yanzu su karɓi ƙasa. An gane? Za ga mutanen da ba sa sallah, ba sa addini, ba sa komai, ba a san ma iyayensu ba, to su za su karɓi mulkin ƙasar. Shi ne abin da annabi yake cewa a wancan lokacin zai zama ruwaibida, mutanen da ba su da ƙima, ba su daraja, ya takallamuna ala haƙƙin nas, su ne za su rinka magana akan mulkin mutane. An gane? Wani lokacin kuma za ka ga kamar a yanzu ma irin waɗannan abubuwa sun fara faruwa. Za ga mutum watakila wani shakiyanci yake yi da sako da iskanci da zage-zagen mutane da shaye-shaye da abin nan komai, sai ya zo sai a bashi shi wani mukami saboda ya yi ihu a cikin tafiyar, ya kuma shafa shuni, ya yi ma wasu mutane rasar kunya. Na haka mai mulki sai ya ɗauko shi sai mai da shi shi ne. Da yawa ta wannan hanyar za ka ga mutanen banza waɗanda ba su da kima sun samu ɗaukakar daraja. An gane? Komai za a yi a ƙasar sai an neme su, ba mutanen kirki ba ne kuma. Kamar shi ma dai wannan ya fara ɗan faruwa ko? Na? Shi ma an fara ganin alamominsa haka. A anguwa sai ka gan shi shine ɗan iska, yana shaye-shaye, yana zinace-zinacensa, ba ruwansa da kowa. To saboda iskancinsa kuma da yake yi, kai mutumin kirki da baka yi ba za a ɗauko ka ba. Wannan ɗin shi za a ɗauko, sai a zo a naɗa shi a bashi mukami. Shi za a wancan hadisi yake cewa rajulun tafe, Mutum maras kima, tataccen ɗan iska, ya takallamu bi shu'unin nas, shi yake magana akan sha'anin rayuwar mutane. Ina ganin kamar kun fara ganin irin wannan kamar. To, alama ce ta, an gane? Alama ce ta tashin alkiyama. An gane ko? Na 24, alama ce ta tashin alkiyama, za a samu wasu mutane, duk yadda ka kai da yin sallah da kamalarka da komai, ba zai yi maka sallama ba, sai wanda ya sani dan uwansu ne ko dan fatinsu ɗaya, shi zai yi masallama. Shi ma wannan ga kamar an same shi. Za a ga musulmi ba zai yi ma wancan sallama ba saboda ba dan ƙungiyar su ba ne ko? Ka yi sallah, ka yi komai, ba zai ma sallama ba. Ka yi masa sallama kuma ba zai amsa ba. Shi ma alama ce ta tashin alkiyama. Annabi ya ce wasu mutane za su zo, ba sa yi ma kowa sallama sai wanda suka sani, ma'ana sai wanda ya fito a cikinsu. Kuma duk da sunan musulunci wa ake wannan abu. Shi kuma annabin cewa ka yi sallama kan wanda ka sani da ma wanda baka san shi ba. To za a samu mutane daga cikin alamar tashin alkiyama ba za su rinka yin sallama ba, wato sai kan wanda suka sani. Alama ta 25 a cikin alamomin tashin alkiyama, iltimasul ilmi inda al'asagira, wato za a rinka neman ilimi a wajen ƙananan yara. Ƙananan yara su da za su zamanto kamar wato masu ba da ilimi da ƙarancin shekarunsu. To sai ka samu yara ƙanana wanda ba su san damansu ba, ba su san hagunsu ba. Shi kenan watakila saboda kawai ya iya rera tilawa, shi kenan sai a mai da shi malami. A zo ya ta neman abin nan, ana neman ilimi a gurinsa. Shi karan kansa kuma yana da buƙatar ya ma tsuguna ya karatu, abin da ake kira karatu. Na 26 shine zuhurul kasiyat al'ariyat. Za a samu bayyanuwar wasu mata masu sutura amma kuma tsiraitattu ne. Ga sutura mai kyau mai tsada, amma ba ta iya rufe tsiraici ba. Mata za a samu wannan. Manzo Allah ya ce kasiyatun ariyat, mumilatun ma'ilat, ru'usihinna ka asnamil bukht. Annabi ya ce la yadkhulna aljanna wala yajidna rihaha. Za a samu mata kasiyatun ariyat, ga sutura ga tsiraici. Ma'ana sutura ce ba za ta iya rufe mata tsiraicinta ba, amma kuma tana da tsada. Za a samu kayan mai tsada ne, in sayansa za a yi, yana da tsada, amma kuma bai rufe tsiraicin mace ba. Manzo Allah ya ce mumilatun ma'ilat, masu tafiya dai suna rangwaɗi, suna kaɗa kai, haka suke tafiya akan titi irin waɗannan matan. Ya ce gashin su sun tara shi sun ɗaure ka asnabil bukti, kamar tozon rakumi, haka za ka ga gashin kansu. Shi ma kun gansu ko? Kun ga irinsu ko ba ku gani ba? Domin manzo Allah shi cewa yi lam'ara, ya ce ni ban gansu ba don a zamani na babu su, amma zan gaya muku za su fito a nan gaba.
Za a ga mace da tsadar kaya, ɗan siket ne mai tsada, baya iya rufe mata tsiraici, kuma ta saka wani takalmi tana rangwaɗi a kan titi, kuma ta tara gashi a kanta kamar tozon raƙumi. Haka suke tafiya a kan titi. Manzo Allah ya ce la yadkhulna aljanna, ba za su shiga aljanna ba. Haramun ne shigan su aljanna, ko ƙanshin aljanna ba za su ji ba. To za a samu bayyanuwarsu. Shi ma wata alama ce ta tashin alkiyama. Alama ta 27, kasratul wato kitabat wa intishariha. Alama ta 27 shine za a samu yawan wallafe-wallafe na littattafai. Shi ma alama ce ta tashin alkiyama. Yanzu littattafai baka san iyakacinsu ba, barkatai suna nan. Shi ma wannan alama ce ta tashin alkiyama. Da abinda magabatanmu nan kusa-kusa ma ba sai nisa ba, sai ka samu malami a gari shi kadai ya iya risala, Risalatul Qirawani, shi kadai ya iya. Kuma duk ɗaliban da suke zuwa galibi suna zuwa da tawada ne da takarda. Wannan ku tashe shi ba. An gane? Idan ya sa babu ɗahara, to kowa sai ya ɗauɗano tawadarsa sai ya rubuta. Ranar da aka sauke littafin shi ne kai ma ka mallaki littafin. Yanzu ba haka lamarin yake ba. Yawa, yanzu littattafai sun bayyana. Tun ana zuwa kasuwa a saya, yanzu amma daina zuwa kasuwa, sai dai a yi downloading. Duk abin da kake so za ka yi downloading. To shi ma wannan alama ce ta tashin alkiyama. Abu na 28 shi ne at-tahawun bi sunanin lati raggaba fiha al-islam wa ghayriha. Alama ta tashin alkiyama shine mutane za su rinka wulaƙanta sunnonin da annabi, sunnonin da musulunci ya kwadaitar da mutane su rinka aikatawa. Mutane za su rinka wulaƙanta su. Musulunci ya zo da wasu abubuwa ba wajibai ba ne, ya zo da su a matsayin sunnoni. To amma mutane za su ci gaba da wulaƙanta waɗannan abubuwa na sunnoni. Har ma za ka ga watakila mai yin su sai a rinka ganinsa ba gidaje, mai yin su sai a rinka ganinsa ba wayayye ba ne. Wannan shi ma alama ce ta, wato alama ce ta tashin alkiyama. Na 29 shine suka ce kasratul kadhib wa adamu tasabbut fi naql al akhbar. Wannan kama ba wani abu, wannan shi kawai a cikin sama ake a yanzu. Yawan ƙarya da yaɗa labaran da ba su da tabbas. Idan alkiyama ta yi kusa za a samu wannan. So wannan kama baya buƙatar sai amma bayani. Yawan ƙarya da kuma yaɗa labaran da ba su tabbata ba. Ko ba a yi? Wannan ga ba a buƙatar sai ka yi bayani. A yaɗa ƙarya, a yaɗa labari wanda bai tabbata ba. Manzo Allah ya ce idan duniya ta kusan ƙarewa, alkiyama ta kusan tsayawa, to za a samu yawan ƙarya da kuma ɗaukan labarbarun da ba su tabbata ba. Na 30 shi ne kasratu shahadatu zur wa kitimanu shahadatul haqq. Idan alkiyama ta kusan tsayawa, za a samu masu ba da shaidar ƙarya da yawa, kuma za a samu masu ɓoye shaidar gaskiya.
Ya san gaskiya ne amma ba zai je ba da shaidar ba. Shi kuma wannan ya san ƙarya yake kuma zai je ba da shaidar. Akasi kenan ko? To yanzu me yake faruwa? Yanzu ma ana samun irin waɗannan abubuwan ko? Mutum ya je ya tsaya ya ba da shaidar ƙarya akan abin da ba shi kenan ba. Wasu su biya kuɗi, a ba su kuɗi su je su yi shaidar zur. Alama ce ta tashin alkiyama. Na 31 shi ne kasratun nisa wa ƙillatun rijal. Wato za a samu yawan mata, mata za su yawa a duniya, sannan mazaje za su yi kaɗan. Shi kan ba a zo ba ko? A yanzu mata sun fi ku yawa? Na? Sun fi ku yawa? To abinda ake jin tsoro a ƙarƙashin wannan shine matan za su yawa kuma su gagara auruwa. Suna da yawa kuma ba za su auru ba, saboda al'adu za su yi yawa. So daga nan za a kai matsayin da shaƙiyanci zai ci gaba, shaƙiyanci zai ci gaba, ya ta ci gaba, har sai mata su taru su kama namiji ɗaya, sai su shiga gida da su, sai ya musu, sai ya yi amfani da su. Kai, hadisin ma cewa za su kama namiji ne a kan titi, ba sai an shiga gida ba. Kowa za ta buɗe tsirecin ta ya ce sai ya amfani da shi. Wani ba gidaje an karanta wannan hadisin, saboda bai san harkar abin ba, ya ce ta amma za a yi harka kenan lokacin da yake shi wawa ne, bai san me ake, bai san bala'i ba ne ba. Bala'i ne, ba wai alheri ba ne, musifa ce. Ana ƙirga maka abun ne saboda ya zama zai zama rigingimu. Yanzu kaga matan sun yawa, kuma su ne waɗanda ba su auruwa ɗin, kuma abin da ya hana aure su al'adu, kuma al'adun su suke gina su. Na 32, kasratul mautul fuju'a. Za a rinka samun mutuwar wato afke. Yanzu ai hira da mutum sai a ce maka ya mutu, sai an yi hira da shi, an matse, an yi bankwana, kuma ya mutu. Kasratul mautul fuju'a, in alkiyama ta kusa za a samu wannan. A ƙarƙashin wannan ma har an ƙara cewa mutane za su zamanto suna da manya-manyan jikuna, za su ta ce suna ƙoshi, ba za su iya aikin wahala ba, sai kawai jiki ya kashe mutum, mautul fuju'a. Na 33 shine za a samu wuqu'ut tanakur bainan nas. At-tanakur, za a samu ƙiyayya da musayya a tsakanin mutane. Abin da yake nufi shine mutum zai shigo cikin ku amma ba ku yarda da shi ba. Za a samu wannan da yawa idan alkiyama ta kusan tsayawa. Idan mutum ya zo cikin mutane, kowa tsoronsa yake ji. Shi ma ya fara afkuwa ko? Na? Eh, kawai kana ganin mutum sai wannan anya, sai ka rinka matsawa gefe-gefe haka saboda fitinar zamani. Za a samu yawan ka ga mutum sai kai musun kawai, kana nuna masa a fili kawai, malam ka yi haƙuri kawai, kai gaban mu ba mu yarda da kai ba. Haka abin yake. Za a samu wannan. Na 34 shine kasratul matar, za a rinka samun ruwan sama mai yawa, amma wa qillatun nabat, tsirrai kuma ba za su yi albarka ba. Za a samu ruwan sama Har sai ya yi wa mutane ɓarna, amma amfanin gona ba zai kyau ba. Shi wannan ya fara faruwa. An gane abin nan, za ka ga ruwa ana shekar da shi malam, amma amfanin gona da tsirrai ba sa yin albarkar da ya kamata. Da shekara 50 nan baya ko 40 da wani abu a nan baya, irin wannan gonar da ta kai kimanin wannan masallacin, in an noma ta za ta ciyar da mutum bakwai shekara guda. Ƙwarai da gaske, saboda mu mun gani amfanin kawai yadda yake fitowa da yadda yake yi. Kuma babu wani magana taki. Za ku ajiye abincin ku ku ta ci. Ɗan tsuki kaɗan nan idan kuka kewaye kuka dasa rogo, to ita kaɗai ake ci da rani. Tushen rogo guda ɗaya in an tona shi sai ya ciyar da gida. Sai ga har ƙirga kwanakin rani ake akan kunyakan rogo. Ana ƙirga kwanakin rani kafin damina ta zo ba za a cinye wannan rogon ba saboda albarka. Yanzu babu. Malam, duk mun ga wannan, mun mayi ne, ba wai mun abun nan ba, mun gani. Kai ne yanzu ba inda ka je duk duniyan nan, kai ba inda ka sani sai Gombe. Gombe ma ko local government ɗinta guda 11 nan ba ka taɓa zagawa ba, amma sai musun tsiya. Kuma shi kenan iyakacin tafiyar ka kaje GSU da FCE, a nan ka gama fa. Kai har yanzu ba inda ka sani, ko nan Bauchi ba ka sani ba, ba ƙauye ba inda ka sani a ƙasar ma ba ka san ko ina ba, balle ka gane wani abu. So kuma sai a same ka wai sai musu tsiya. To da wa za ka yi musu? Kai duniya ma baka sani ba, ba inda ka sani. Duk abin da Allah ya ce siru fil ardi ɗin nan fa kai baka yi shi ba. Ku tafi a bayan ƙasa ku ga ayoyina, kai ba inda ka sani. Wala wani in an yi wasa a nan zai rayu, a nan zai mutu, ba inda zai shi. A to yanzu kama da tafiyar ta zama ga yadda ta zama, ka shiga motar ba tsoro kake ji kada aikin na ɗin, ba gara ka zauna a garin ku ba, yana cikin yan uwanka. Amma da sai ka samu mutanen da sai ka samu mutum daga nan ya kama tafiya kawai har Kano da kafa. Duk inda malam, ai an ci duniya malam. Shi yasa annabi ya ce wannan al'ummar ta zo lokacin da aka cinye abincin da aka zuba a ƙwarya, an suɗe ma kwanon, ana ƙoƙarin kaiwa kwanon mawanki sai suka zo. Ma'ana kenan albarkar duniyar ma an gama cinye ta, kai ka iso. Kamar haka yake nuna. Za a samu kasratul matar wa qillatun nabat. Na 35 shine tamannal maut min shiddatil bala. Za a zo lokacin da da kansa mai rai zai ce dama ya mutu saboda bala'in da ya game duniya. Shi ma alama ce ta tashin alkiyama, saboda rugunsumin duniya da fitintunu sun cika duniyar, sai ka ji kawai kai ya kamata fa a ce dama ka mutu wallahi, baka ga waɗannan abubuwan ba. Na 36 shi ne kasratun Rum wa qitaluhum al-muslimin. Wato Rumawa, ina ne Rumawa? Za su yawa kuma za su ci gaba da yaƙar musulmai. Lokacin da annabi yake wannan magana, shi yasa idan ka ɗauki magana sai ka ga kamar watakila yanki da za ka ji ana ambatansa a yanzu a ce shi ne kaza, to a da can yana cikin mallakar duk waɗannan guraren ne da ake magana. Yanzu idan ka ɗauki Sham, ai magana a Sham, to za ka samu yanzu Sham Ta karkasu duk su yankin Iran ɗin nan da ina ne, duka wannan yankin in ka tattara su gaba ɗaya, shi Annabi yana magana da wannan gurin. Amma yanzu in an ambaci wani, sai ka ɗauki wani ɓangare sai ka yi abun nan ɗinsa. Ruma wannan da Amerikawa da su wane ne da Isra'ila wannan da su wane ne masu kashe musulmai a duniya, duka su ne ake magana, za su kashe musulmai da yawa a duniya. Kuma yanzu abin yana faruwa. A lokaci ya yi kusa ko? Akwai abin da ake kira Kitalul Yahud. Shi ma wannan Annabi ya faɗe shi a ƙarshen zamani. Duk yadda kake ganin Yahudawa suna cin nasara a yaƙe-yaƙen da suke yi, to za a zo lokacin da su za a ci nasara a kansu. Waɗannan dukansu da muka ambata suna cikin alamomin tashin alkiyama, amma ƙanana. Akwai manya-manyan alamomin tashin alkiyama. Waɗancan ƙanana sun kai 100 da wani abu, amma dai mun faɗi 30 da wani abu. Daga cikin manya-manyan wato abubuwan da manya-manyan tashin alkiyama wanda su in an gansu kawai tofa shi kenan, kawai duniya kuma ta zo ƙarshe. Ana cewa akwai khurujul Yajuj wa Majuj, akwai fitan dabba, akwai saukar Annabi Isa, akwai fitowar rana daga yamma, akwai fitowar wuta. Haka kawai za a ga wuta ta fito, ba sai ka kunna ta ba, kawai wuta za ta bayyana. Ka nemi dalili ta ina ne? A kawai haka Allah ya ga dama. Waɗannan duka suna daga cikin manya-manya, da kuma bayyanuwar Dujal suna daga cikin manya-manyan alamomin tashin alkiyama, wanda ana ganin kamar su ɗin ne suka ɗan rage. Ko da dai wasu suna tawili akan Dujal ɗin ma ya riga ya bayyana, haka dai wasu suke kallo. Amma wannan fassara ce da ake yi wanda a sifofin da Annabi ya ba mu.